KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Allah jama'a su kallon wasu labaran kamar da kuke gani da yanzu ga wasu bayan da suka yi tattaki daga nan al'umma suka zo nan Ƙaura TV domin su ga su gaisa da mu, kana kuma mu ji me ke tafe da su. Daga farko yanzu za mu samu sunan wannan hajiya, ya sunan ki?
Halimatu.
Daga ina?
Daga Argungu.
To malama Halima, me ya tare da ku?
Abinda aka yi da mu ranka ya daɗe. Yaron ka dai ya zo wurin zahina wurin buɗaɗen ci da maraya Allah haka yanne ne bi son karasu. Wallahi. Yanne ne bi son karasu. Yana ta ɗawainiyar su sai Allah ya kame wa ga matsala. Ga mu nan yau shekara cikin ta biyu har da gonar da ya kai waci ya sai suwa. Wallahi don mun kashe kuɗi. Ba mu da komi sai rai sai hankuri. Shi na mun ka ji wa ga alfarma. Mun ka taho mu neme ta Allah ya taimake mu, ku taimake mu dan darajar Annabi Muhammadu. Darajar Annabi Muhammadu inda mai girma. Allah ya ba mu sa'a. Muna taulahi. Muna taulahi ga Allah ga ma'aiki gare ku da waɗanda Allah ya ba. Amin dan darajar Annabi Muhammadu. Jika nana. Ɗawainiyar ta ishe mu. Ɗawainiyar ta ishe mu wallahi diya yanne ne biyu sun karasu. Wallahi yanne ne biyu sun karasu sun bar mai da tara. Ana nan yana ɗawainiya ɗawai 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 kai gaba ya kai yamma. Sai Allah ya kawo mana wa jarabawa. Ya samu haɗarin mota wallahi. Kwana ne ɗaya a gaba.
To malam, ya sunanka?
Sunana Hussein Usman.
To malam Hussein, ya faru haka?
To abinda al'amarin ya faru dai za mu je Lagos wajen neman abinci. Sai Allah ya kama wannan haɗuwar mota ɗin. Allah ɗaya ne dai kwana na gaba shine Allah ya ɗoro mu wannan lalurar muke ta wahala. Tun bara da yanzu na shigo cikin shekara ta biyu muna lura da wannan abu da ni da wannan kakatau. Muna lura da wannan kafa ɗin. To abin da dai a gare mu dai ya ƙare akan wannan lalura ta kafa ɗin nan. Shi na muka ji an da aka ce aka wannan ba da wani taimako gudunmuwa, sai muka zo abin ƙasa gwiwa muka zo mu faɗi ƙorafinmu ga manya masu daraja ko Allah na sa abin na wannan lalura Allah ya kawo mana ƙarshen ta, a taimaka mana. Muna neman taimako ne gaskiya, na cikin halin neman taimako inda irin marayun da muka bari gida kuma da sauran matanmu kuma duk dai yanzu dai ga Allah dai muka dogara kuma muka yi wannan. Da yanzu haka ma ba batun ma abin da za mu ci ba, abin neman lahiya yanzu dai muka san mu samu insha Allah ina muka yi wannan kuma.
To yanzu menene buƙatar ku?
To yanzu abin da muka buƙata yanzu mun zo ga Allah yanzu ga Allah muka dogara yanzu kuma nan muka dogara muka zo yanzu neman taimako muka yi. Neman taimako muka a taimaka mana duk abin da Allah ya hore da neman taimakon kafa ɗin nan mu dai Allah ya kawo mana sauƙi ga al'amarin ɗin nan. Yanzu abin da muka yi so taimako na muka so don babu da komai, komai ba mu da yanzu. Rayuwa ɗaya ta rage yanzu neman taimako muka yi.
Haka to yan wa musulmi, kun ga dai ga wani bawan Allah mai neman taimako, kuma kun ga dai irin halin da yake ciki tun farko, kun ga yadda kafarsa kasance, kuma gashi kusan shekara ta biyu kenan shi na wahala a cikin wannan lalura da Allah ya ɗoro masa. Kamar yadda muka ji daga kakarsa cewa hatta da gonan da yake watsin shinkafa ta fadama ya sayar, kuma kusan duk abin da suke da shi ya ƙare wajen neman lafiya, kuma an gashi yanzu abin da saura. Saboda jama'a ana neman taimako ga duk wanda Allah ya sauƙa ma, Allah shi ba da ikon taimakawa, kuma kai kuma Allah shi ba ku lafiya, Allah ya sa dace. Masha Allah.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.